Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'in ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya kuma ƙara da cewar gwamnatin Kano ba za ta lamunci kalaman batsa da kuma hotunan tsiraici ba a matsayin tallan maganin gargajiya.
Kwanakin baya mun gargaɗi masu irin wannan tallan magani na gargajiya na batsa da suke yawan yi, sun fita sun ci gaba da irin wannan sakin baki da suke yi, wanda hakan ya sa muka tashi ma'aikatanmu da hukumar 'yan sanda aka tafi. To, ga irin mutanen nan, ji irin hotunan da aka dinga zuwa ana samun su da irin kalamai da tallan da yake tada hankalin al'ummar jihar Kano. Mun faɗa cewar ba za mu bari ba, kuma wayannan mutanen za mu ci gaba da binciken su, wanda binciken zai kai mu har ga kotu, za mu garfanar da su kotu, in ya so sai su girbi irin abin da suka shuka. Wannan zai ƙara zama gargaɗi ga masu irin wannan sana'a cewar su kiyayi duk abin da zai fito daga bakin su, ko kuma na talla ko kuma hotuna na batsa da suke domin su tallan maganin su.
Ya kuma ƙara da cewar duk wani mai son yin tallan maganin gargajiya a jihar Kano wajibi ne ya bi dokokin hukumar tare da tsaftace kalamai.
Za ga yadda mutane suka dinga yaban wannan operation ɗin da aka je na cewa a tsakiyar kasuwa sun takura musu, sun dame su, suna tare da yawan lokacin sai dai su toshe kunnen su ko kuma su ɗauki hankalin yara wanda ba a so su ji irin wannan kalaman ko kuma wayannan hotunan. Idan kai haka za ka takura wa wannan al'ummar, kuma ba shi suke so su ji ba. Eh to, ai an fara gani daga yau, an san cewar da gaske muke. Ba mu ce kar kai sana'ar ba, ka zo mu tace abin da za ka yi furcin naka. In ba shi ba to kada ka saka mana hotunan batsa. Idan kana ganin cewa za ka iya shigawa cikin garin Kano ka cutar da al'ummar jihar Kano, to mu kuma za mu bi duk yadda za mu yi domin mu ga cewa mun daƙile irin wannan barna da fasadi da ake yi.
Wasu cikin masu tallan maganin gargajiyar da aka kama sun bayyana cewar za su ɗauki matakan gyara don kaucewa karya dokar hukumar ta tace fina-finai ta jihar Kano.
Ni dai tallan magani na ina cewa bana sai da magoro, bana sai da matazuru, ina cin mai mata ɗaya ma bana cin abinci da shi.
Wai a ina kake sai da magani?
A bakin Kano Gesin zuwa Yankura zuwa Kantin Kwari.
Wanne irin magani?
Magani ne da na sanyi da na basir kisha na gyara aure.
To yanzu ga manufar ita wannan hukumar ta tsaftace irin kalaman da wasu a cikin ku suke yi.
Eh, muna bayan ta insha Allah. Muna roƙon Allah taimaka mana, Allah dafa mana, Allah ba mu ikon gyarawa. Ina neman abubuwa akan wannan abu.
Muna gidan sarki muna tallan magani, ana zargin mun sa kasa na batsa ko makamantan haka. Mu mun san da wannan, ana yi mana faɗa, ana yi mana.
To ku kalaman da kuke amfani da su wajen tallan maganin kuna ganin ya dace?
Na'am, eh to mu a wajen mu kalaman da zaka faɗe shi ba za ka faɗe shi ba ne ba ƙarar haka kai tsaye, amma abin da za a fassara ma da shi dole wannan ma'anar ta dawo kan magana. Kuma mu duk wanda zai zo ya ce a gyara, insha Allah muna tare da shi, ko a ina yake za mu bi shi.
Da kai ina kake zuwa tallan maganin nan Kano?
Mu daga Dawanau muke zuwa, ko a jikin aji Katsina za ka ga Dawanau. Ina fatan za a yi mana afuwa kuma za a gafarce mu bisa wannan kurakurai da ake samu mu da shi. Dole insha Allah za a gyara gaba.
Hukumar tace fina-finan dai ta ce za ta ci gaba da kama duk wani mai tallan maganin gargajiya da yake amfani da kalaman batsa ko kuma hotunan nuna tsiraici a faɗin jihar.